بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 21 ga wata na biyar na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 11 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau darasi ne na 77. 99 ne. To, eh, haka ne, lalle tsohon rubutu ne. 99 kenan, ba mu kai babi ba. Na ga wuri. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab, Allah ya kara mai yarda. Qala Umar ya ce, ista'azantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil umrati, na nemi shawarin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam na yin umara. Amma na ista'azanta da ke ne izini, Annabi ya bashi dama ya tashi umara. Shi ne ce na nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin yin umara. Fa'azina, sai Annabi ya mini izini, ya ce ka tai kawai. Wa ƙala Umar ya ce, a afuwan, wa ƙala, sai Annabi ya ce mai, la tansana ya ukhayya min du'a'ika, ya kai dan uwa, kar ka manta da mu a cikin addu'arka. Annabi ya faɗa gare shi, la tansana, kar ka manta da mu, ya ukhayya, ya kai dan uwa, kar ka manta da mu, min du'a'ika, daga addu'arka da zaka yi, cikin addu'arka kenan ka saya mu ciki. Faqala Umar ya ce, kalimatan, wannan kalma ce wadda Annabi ya faɗa gare ni, ma yasurruni anna li biha ad-dunya, baya burge ni a ce za a bani duniya akan wannan kalma. Kenan wannan kalma da Annabi ya faɗa gare ni ta himin duniya da abin da ke cikinta. Da za a ce a bani duniya abin nan madadin wannan kalma da Annabi ya faɗa gare ni, to duniya da abin da ke cikinta ba ta burga ni da wannan kalma. Saboda wannan kalma akwai kyautata zato da kuma yaƙinin cewa shi addu'a shi karɓaɓɓiya ce, da kuma hagga gari matsayin manzan rahama, Annabi ya ce ka saya mu cikin addu'arka. Lalle wannan babba abu ne wanda zai alfahari da shi. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, qala, Annabi ya ce, asharikna, kai musharaka da mu, ya ukhayya, kai dan uwa, min du'aika, a cikin addu'arka, fi du'aika, a cikin addu'arka. Kenan kai musharaka da mu, ka sayya mu cikin addu'arka.
Wannan hadisi hasan ko rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun, hadisi mai kyau ne ingantacce. Wa an Salim bin Abdullahi bin Umar, daga Salim ɗan Abdullahi, shi wannan Salim jikan Umar ne, saboda ɗan Abdullahi ne ɗan Umar. Anna Abdullahi bin Umar, lalle Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Kana ya ƙulu, ya kasance yana faɗa lirrajul ga wani, yace idza arada safara, ha idan kana nuhi yin balaguro, udnu minni, ka kusanto gare ni, hatta uwadda'aka, hatta uwadda abinna, hatta uwaddi'aka, ha'i ban kwana da kai, kama kana Rasulullah sallam yuwaddi'una, kamar yadda annabi yake ban kwana da mu. Kenan ka kusanto ban kwana da kai irin yadda annabi ke ban kwana da mu. Faqala, ga abin da ya faɗa, yace astawdi'uka Allah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Wannan ita ce addu'a ta ban kwana wadda annabi yake musu. Idan mutum zai balaguro sai annabi ya faɗi wannan gare shi. Ma'anar shi astawdi'u Allah dinaka, ina roƙon Allah, na ba Allah kai ajiyar addininka, addininka na ba Allah ajiyar addininka, wa amanataka, da amanarka. Kenan Allah ya tsare addininka, Allah ya tsare amanarka, haka sai ka komo addininka ba abin da ya taɓe shi, amanarka ba abin da ya taɓe ta, wa khawati ma'amalika, kuma Allah ya cika ayyukanka. Ma'ana abin da ka tafi ka yo, Allah ya cike maka wannan aikin, ka yo aikin salim alu ka komo. Wannan ita ce addu'ar da ake yi ga wanda zai yin balaguro, wanda ita wannan addu'a ɗan uwanka in zai balaguro ake so kai mai ita, ta yanda shi ma akwai addu'ar da ake so ya yi gawa ga ‘yan uwansa in zai barin su. Idan ka diba ko nan cikin Hisnul Muslim, titirkin addu'an ma da ya samai du'a'ul musafiri lil muqimi, addu'ar da mai yin balaguro zai yi ta ga wanda yake zamna gida, shine astawdi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'ahu. Kaga astawdi'ukumullah, astawdi'ukumullah, ina ba Allah ajiyarku, allazi wanda shi Allah la tadhi'u wada'i'uhu, duk abinda an ka bashi amana, an ka bashi ajiya baya lalacewa. To na ba Allah amana ku. To duk wanda zai balaguro ana son shi ta ga iyalinsa. Astawdi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Su ko abinda za su faɗa gare ka, astawdi'ullaha dinakum wa amanatakum wa khawatima a'malikum, ayyukanku Allah ya cike ayyukanku, Allah ya tsare addininku da amanarku, kuma ayyukanku Allah ya cike muku wannan ayyukan naku. Wannan hadisi ma da yace hadisun sahihun, rawahu Abu Dawud wa ghairihi bi isnadin sahihi. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara mai yarda. Ala Anas ce ja'a rajulu, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, wannan mutum da ya zo ya ce, ya Rasulallah, ya kai annabi Allah, inni uridu safaran, ina nuhi yin balaguro, zai yi balaguro. Faƙala, sai annabi ya ce mai, uridu safaran, afwan kai ko fazawwidni. Kenan wannan bawan Allah sai ya ce ma annabi, fazawwidni ya Rasulullah, annabi kai mini guzuri. In gane ko? Kai mini guzuri ya kai annabi Allah. Faƙala, sai annabi ya ce, zawwadallahu taqwa, zadaka Allahu taqwa, ko zawwadaka Allahu taqwa, zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya baka guzuri na jin tsoronsa, Allah ya baka guzuri na jin tsoronsa. Ƙala, wannan bawan Allah ya ce, zidni, annabi ƙara mini. Ƙala, sai annabi ya ce, wa ghafara dhanbaka, Allah ya gafarta zunubanka. Eh, ƙala, wannan bawan Allah ya ce zidni, annabi ƙara mini. Ƙala, annabi ya ce yassara Allah laka alkhaira haythu ma kunta, wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta. Allah ya sauƙaƙe maka samu alkhairi ta duk inda ka kasance. Allah ya sauƙaƙe ma samu alkhairi duk inda ka kasance, ma'ana duk inda kake to alkhairi Allah ya sauƙa maka samun shi. Kenan ba sai ka wahala ba ko cikin sauƙi ka same shi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Babul istikharati wal mushawara, babi mai karantar da mu istikhara da kuma
Akwai hadisi wanda babu da shi.
Aha.
Na an Abdullahi bin wa an Abdullahi bin Yazid al-Khatmi
Eh, aha.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن
Ka mana magana ina shi ke eske kai ba baka da shi ina.
Gashi nan wajen sama.
An Abdullahi bin man?
Bin Yazid.
Eh.
Shine daga na Salim bin Abdullahi bin Yazid. Yawa shine.
Shi na ko? Eh, to bar makaranta ai shi na ko? Na'am. Yace an Abdullahi bin Yazid al-Khatmi as-sahabi radiyallahu anhu qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzar rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza arada ayyu waddi'a al-jaysh, idan annabi na nuhi yin ban kwana ga runduna ta mayaka shoshawa, za a ban kwana da su, za su ta wajen bisan ko za su ta wajen yaƙi. Ƙala, sai annabi ya ce astawdi'ukumullaha dinakum, ina ba Allah ajiya addininku. Eh, ina ba Allah ajiya addininku, wa amanatakum, da amanarku, ina ba Allah amana abin nan, ina ba Allah ajiya amanarku, wa khawati ma'amalikum, da kuma cikawa aikinku, ayyukanku Allah ya cike muku su. Niyya ku da kun ta Allah ya cika muku niyyarku, aikin da kun ka ta yi Allah ya cike muku wannan aiki, ku yo shi lahiya ku komo lahiya. Wannan hadisi ya ce hasanun, abin nan hadisin sahihun, rawahu Abu Dawud wa ghairihi bi isnadin sahihin. Shi ne ko mamancin. To babul istikharati wal mushawara, babi mai karantar da mu istikhara da kuma neman shawari. Neman shawara, ka tashi abu ka shawarci ‘yan uwanka wanda kake gani ka yarda da hankalinsu, ka yarda da imaninsu. Don ko shawara ba kowa ake nema shawara ba. Wani idan kan nemi shawara shi sai ya aza ka akan halaka, in gane ko? Sai wanda ka abin nan kake kyautata ma zato. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa wa shawirhum fil amri, ka shawarce su a cikin al'amari. Ma'ana al'amarin ka ya manzar rahama, ka shawarci sahabbai a cikin al'amarinka. Wa qala ta'ala, har Allah yana cewa wa amruhum shura bainahum, al'amarin mummunai shawara ne tsakaninsu. Kenan suna shawara tsakaninsu. Ba a son mutum baya neman shawara, ana son ka zan mai neman shawara. To kuma neman shawara kashi yawa, ka tashi al'amari mutum biyu uku ya isa. Dan ka ta neman shawarwarin mutane kuma yanzu sai ka kasa aikin da za ka yi. Amma mutum ɗaya biyu fa ni'ima, in ka ƙara mana uku to eh. Na'am. Ai yatashawaruna bainahum fihi, mummune suna yin shawari tsakaninsu a cikin al'amari. Abinda ya so ko kai al'amarin suna yin shawara tsakaninsu, in gane ko? Shine yatashawaruna bainahum, suna yin shawara tsakaninsu fihi a cikin al'amarinsu da ya so ko kai al'amari ya so ko kai, to ana tattauna a yi shawara. Kun ga hatta al'amari yaƙi, annabi na neman shawarar sahabbansa. Kai za mu ga akwai hadisin da hatta lamarin gidan manzon rahama yana neman shawari, in gane ko? Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, ƙala Jabir ya ce Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'allimuna al-istikharata, annabi yana koya mana istikhara fil umuri kulliha, cikin al'amura gaba ɗaya, kasurati, kamar da yake koya mana sura, min alqur'ani, daga alqur'ani. Yaqulu, ga abin da annabi yake cewa: idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmantu da wani al'amari yana son yayi, falyarka raka'ataini, to sai shi raka'a raka'a biyu, bin ghair al farida, wadda ba farilla ba. Thumma liyaqul, sannan sai ya ce: Allahumma, ya Allah, inni astakhiruka, ya Allah, ina neman zaɓinka, bi ilmika, da ilminka, wa astaqdiruka, ya Allah, ina neman ikonka, bi qudratika, da ikonka. Kenan ina neman dama daga gare ka, ina neman dama daga gare ka ya Allah, daga cikin ƙudurarka, to ina neman damarka. Wa as'aluka, ya Allah, ina roƙonka, min fadlika, daga falalarka, al'azim, mai girma. Fa innaka taqdiru, Allah, kai ne mai kaddarawa, wala aqdiru, ni bai ya kaddara komi. Wa ta'lamu, Allah, kai ne masani, wala a'lam, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, Allah, kai ne masanin gaibobi. Allahumma in kunta, ya Allah, ha idan ka kasance, ta'lamu, ka san, anna hadha al'amra, wannan al'amari, khairul li, alkhairi ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, a cikin rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na. Aw qala, koko ya faɗi musayyan wannan, ya ce ajilihi wa ajilihi, farkon shi da ƙarshen shi, shine ajilu amri wa ajilu. Kenan ajilu da ainun farko shine farko, ajila amri, farko al'amari na, wa ajilihi, da ƙarshen sa. Kenan farkonsa da ƙarshen sa, ya Allah, in ka san alkhairi ne gare ni, faqadruhu li, Allah, ka kaddara mini shi, wa yassirhu li, ka sauƙaƙa mini shi, thumma barik li fi, sannan ka sami albarka a cikin sa. Wa in kunta ta'lam, ya Allah, kuma har idan ka san, anna hadha al'amr, wannan al'amari, sharrun li, sharri ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, a cikin rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na. Aw qala, koko ya faɗi musayya, ya ce ajilihi wa ajilihi, farkon shi da ƙarshen shi, fasarifhu anni, ka kawar da shi daga gare ni, wasrifni anhu, ni ma ka kawar da ni daga gare shi. Wa qudur liyal khaira, Allah, ka kaddara alkhairi gare ni, haythu kana, ta duk inda ya kasance. Thumma ko summa raddini bihi, sannan ka yarda min da shi, ma'ana in so shi, in kaunace shi, ka yarda min da so ne. Mun gane ma'anar? To nan a ko shi nan ƙarshe gashi mala ya bayani, wa yusammi hajatahu, sai ya faɗi buƙatar shi. Ba mamaki gida ne zai sayi, ba mamaki sana'a ce zai yi, ba mamaki aure ne za shi, ko ba haka ba, ba mamaki wani abu da yake so ya jagwarta al'amarin da ya shahi duniyar shi. Nan da an ce fil amr kullihi, cikin dukkanin al'amura da an ka ce, shine al'amarin da ya rataye al'amarin ka na duniya. Amma al'amarin lahira yana neman istikhara. Shi wannan da ya ja inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum, in za ka taya aiki haji sai ka yi istihala, roki Allah kawai alkhairar tayar. In za ka taimaka ma 'yan uwanka, za ka gina masallaci ko makaranta, ko akwai abin da bai da buƙatar istikhara, daman shi wannan Allah ya zaba maka shi. Amma duk al'amarin da kake da kwankwanto a cikinsa, ko alkhairin shi ya ɓuya gare ka, to sai ka yi istikhara a kansa. Mun gane ko? Allah sa mu gane. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Babu istihbab adh-dhahabi ila al-eid wa iyadati al-marid wal Hajj wal ghazwi wal janazati wa nahwiha min tariqin war ruju'i min tariqin akhari litakthiri mawadi'il ibada. Wannan babi abin da yake karantar da mu istihbabiz zihabi, an so tahiya ila al-eid, zuwa ga sallar idi, Wa iyadatul marid, da kuma tahiya ganin marashi lahiya. Wal hajji, da tahiya aikin hajji. Wal ghazwi, eh? Wal ghazwi, da kuma tahiya zuwa yin gazuwa. Wal janazati, da kuma biyar gawa. Wa nahwi hada, abin da ya kama da wannan. Menene an kaso? Menene an kaso tahiya? Shine ma da ce min tariqin, a wata hayya, mana ka tahi ka bi wannan hayya, war ruju'i, kuma an so in zaka komowa, min tariqin akhar, ka komo wata hayya. Kenan babu yana karantar da mu an so, ba wajibi ba ne. An so in ka kama hayya ka tahi ɗaya daga cikin wannan wurare da an ka ambata ko ire-iren su, hayyar da ka bi in ka koma sai ka canza ta. Saboda mi? Mala ya ce litakthiri mawadi'il ibadat, saboda yawan wuraren ibada. Mun gane ko? Domin a yawaita wuraren ibada. Yanzu ka bi wannan hayya ka ta zuwa ga ibada, in ka komo ka biyo wannan, ita ma ibada ce, domin yawaita wuraren ibada. An Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda, ƙala Jabir ya ce, kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza kana yawmu idin, yayin da ya kasance ini idi, khalafa tariqa, annabi na canza hayya. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Qawluhu, magana shi da ya ce khalafa tariqa, yani zahaba fi tariqin, yana taya a cikin wata hayya, wa raja'a fi tariqin akhar, sai kuma ya komo wata hayya ta daban. Wannan babul istihbabi ne, ba akan wajabci ba, mun gane. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara mai yarda shi da babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance, ya kharuju, yana hita, min tariqi shajarati, daga tariqi shajara, hayya da ake kira tariqi shajara. Nan yana nufin lokacin da annabi zai hito wa Madina, mun gane, lokacin da annabi zai hito wa Madina yana hitowa min tariqi shajara, daga tariqi shajara. Shi wannan tariqi shajara min al-masjid Zulhulaifa, ta ɓangare inda masallaci. Iya komo kuma zai shiga Madina, har ana bayanin Madina ne. Wa yadkhul, yana shiga, min tariqil Mu'arrasi, yana abin nan shigowa ta hayya ta titin Mu'arras. Shi ko abin nan tariqil abin Mu'arras wasatul wadi bizul kenan, inda shiga na shiga ta ɓangare inda tudu yake, wajen fitowa yana fitowa ɓangare inda rahi yake, kamar yadda mun yi bayani cikin Bulughul Maram a cikin babul hajj. Babu istihbab taqdimi al-yamini fi kulli ma huwa min bab at-takrim. Babu istihbab, babu mai karanta da mu an so taqdimil yumna, taqdimil yamin ko gabatar da dama, fi kulli ma huwa, fi kulli, cikin dukkanin, ma huwa, abin da ya kasance, min babin takarim, na ɓangaren babin karramawa, girmamawa. Al'amari inda na darjantawa ne, girmamawa ne, an yi so a gabatar da mi, a gabatar da dama. Kenan al'amarin da bai shahi ƙazamta ba, al'amarin da ya shahi abu ne na girmamawa. To kamar me ya ce? Kalwudu'i, kamar arwalla. Arwalla ya so a gabatar da ɓangarorin dama, mun gane ko? Wal ghusuli, haka wajen wankan janaba an so a gabatar da ɓangarorin dama. Wattayammumi, haka ɓangaren taimama. Wal lubthi saubi, haka sai ya tufafi. Sai ya tufafi an son a gabatar da in hannun dama ne wajen in sai ya riga ne, karga sai ya hannun dama, in ma sai ya wando ne, karga sai ya kafar dama. Wannan ali, haka ma takalmi. Wal khuffi, haka ma ɓangaren khuffi. Wasarawil, haka ma wajen sanya wanduna, ana son a sanya wando, in za ka sanya wando ka sa ka riga sa kafar dama, mun gane. Wa dukhulil masjidi, haka wurin shiga masallaci. Wasiwaki, da yin aswaki. Wal iktihal, haka wajen sanya koholi, in mutum zai sanya koholi ko mace za ta sanya koholi, ta riga sai ya ijiyar dama. A hetemi wa taqlimil azfar, Da kuma ɗebe akahe. To nan ɗebe akahe, an ce wajen ɗebe akahe a gabatar da hannun dama ko? To akwai ɗan bayan da ya kamata mu yi sai mu huci bayani biyu dangane wajen ɗiba akahe. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce idan ɗayanku zai ɗebe akahe, to ya riga farawa fabda bil khinsar, ya riga soma bi khinsar. Wani harce na khinsar? Wannan binsar ne khinsar. To khinsari ya fara da ƙarami duka ko? Na'am. Thumma alwusta, sannan sai na tsakiya. Thumma al-ibham, sannan babban yatsa. Summa al-binsari, sannan binsar, wannan na kusa, wannan na kusa ƙarami ko? Thumma sababa, sannan sababa. Tace kuma fa inna zalika yurisul gina, ya haka yana gadar da talauci, abin da yana gadar da arziki kenan. Ya haka ne, ya haka shi ya dace. Mun gane ko? To akwai zance na biyu na Imamul Amadiyyi, ya ce yabda'u bi ibham, mutu ya riga fara da ibham. Wane ne ibham? Babban yatsa kenan. Thumma alwusta, sannan wannan na tsakiya. Summa al-khinsar, sannan khinsar, ƙarami yatsa. Summa sababa, shi yana kira shi sababa ko sabbaha, wannan gashi manuniya, in gane ko? Summa al-khinsari, sannan khinsar gashi, afwan, sannan khinsar, afwan, binsar ashe, sannan gashi binsar na kusan ƙarami yatsa. To kun ga hadisin Aisha ya saba ma wannan ko? To ga magana ta bi ta Ibni Battal, shi ma ya tahi da irin zance na Aisha kenan na cewa in za ka fara kargai sai ya kargai fara ƙarami duka, in za ka ɗebe aka yi hannun dama, kargai ɗebe ƙarami duka, sannan na tsakiya, mun gane ko? Sannan ibham, babban yatsa, sannan bil khinsari, afwan, sannan binsar. Wane ne shi binsar? Wannan gashi ko? Eh, sannan sababa. To wannan fahimta ce wanda kuma mun riƙe dai hadisin Aisha ko? To shine ya ce wa taqlimil azfar, da ɗebewa abin nan aka yi. To kuma yadda kai mana dama, haka na hagu shi ma za ka yi mishi duka, tunda duka ya tsone. Yanzu ka kire mai aka yi zai hawa ɗiba ma aka yi, sai ka ci a rige nan kullum ƙarami wa duka, sannan daga shi sai na tsakiya, daga na tsakiya sai horcewa ga babba, daga horcewa ba sannan sai wannan ƙarshe sai sabba ya ce to wani tsahi na ku. To shi ne cewa taqlimil azfar wa qassi sharibi, haka wajen kace gashin baki, wa natfil ibti, da cire gashin lallaƙuwa, wa halqin ra'si, da aske kai, an so a riga fara da dama. Wassalamu minas salati, da sallamewa daga sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka fara da dama. Wal akali, haka ɓangaren cin abinci, ka ci da dama. Wa shurbi, haka shan abin sha. Wal musafahati, haka musafaha, zaka ba mu dan wanka hannu. Wastiqlamil hajar al aswad, da kuma sumbultar hajar al aswad. Wal khuruj min al khala'i, haka hitowa daga dush, ka daga hirkar da kafar dama. Wal akhadhi, haka wajen karɓa, za karɓa abu, mun gane ko? Wal ata'a, da kuma basuwa. Wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma huwa fi ma'anahu, cikin abin da yake da ma'ana da abin da ya shahi dama. Wa yustahabbu, an so taqdimil yusra, gabatar da dama, fi diddi zalika, cikin kishi abin da muka ambato. A cikin kishi abin da muka ambato kinga an yi so a fara da hagu. Sai ce kuma kal imtikhati, haka wajen ɗebe majina, Tace majina. Wal busaqi, haka wajen tsargin miyau, tofa miyau, anil yasari, hagu ake so a yi. Wa dukhulil khala'i, haka shiga dush, kargai sai ya kafa ta hagu. Wal khuruj min al masjid, haka hitowa daga cikin masallaci, kafa ta hagu ta riga hita a bar ta dama. Sabanin shigowa, kargai shigowa da kafar dama. Wa khal'il khuffi, da ɗebe wata takalmi, abin nan khuffi, cire khuffi, wan na'ali, da kuma takalmi, wasarawi, da kuma wa fi'il mustaqdhirat, da aikata duk wani aikin da ya shahi kazamta, to hagu za ka yi in dai kazamta ta za ka tabi. Wa ashbahu zalika, da abin da ya kama da wannan. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa fa amma man utiya kitabahu bi ta dama, wa ashabul mash'ama, da kuma ma'abuta hagu.